أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Sharhu Sunna lil Imam Abi Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Mun tsaya a darasi na huɗu, mas'ala ta bakwai. Maza mu ɗan koma baya kaɗan don karatun ya haɗu. Wa'alam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama, annad dina, haƙiƙa addini, inna ma ja'a min qibalillahi tabaraka wa ta'ala, ya zo ne daga wajen Allah. Lam yuda ala uqulur rijali wa ara'ihim, ba a gina shi akan hankulan mutane da suna gani ko na gani ko ka gani ko ta gani ko ya gani ko ina gani ko a fahimtata ko a ra'ayina ko a ganina ko a ƙungiyata ko a mazhabata ko a ɗariƙata, ba kan wannan aka gina musulunci ba. Allah ya ce, annabi ya ce. Wa ilmuhu inda Allah, sanin yadda za a yi addini a wajen Allah yake, wa inda rasulihi, da wajen annabi. Fala tattabi shay'an bi hawaka, kada ka bi wani abu da san ranka, fatamruqa min addini, sai ka fita daga addini. Fatakhruja min al-islam, ka fita daga musulunci. Fa innahu la hujjata laka, babu hujja a gare ka. Wa qad bayyana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li ummatihi as-sunnata, annabi ya bayyana wa al'ummansa menene sunna. Wa awdahaha, yayi bayanin sunna dalla dalla, daki daki, filla filla, gwari gwari, li ashabihi, ga sahabbansa. Wa humul jama'atu, sune kuma jama'a. Wa humus sawadul a'zam, sune tattaran jama'a mafi girma. Wasawadul a'zam, abinda ake kira tattaran jama'a mai yawa, alhaqqu wa ahluhu, gaskiya da masu bin gaskiya. In kai kaɗai kake bin gaskiya, kai ne al'umman annabi. Faman khalafa ashaba rasulillah, wanda ya saba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fi shay'in min amri dini, daga wani al'amari da ya shafi addini, musamman aqida, faqad kafara, ko waye ya kafirta. Wa alam anna an-nasa lam yabtadi'u bid'atan, kuma kasancewa mutane ba su kirkiro bid'a ba qattu da dai, hatta taraku min sunnati mithlaha, sai sun bar kwatankwacinta na sunna. Duk sanda aka kirkiro bid'a, to kashe sunna ake yi. Shi yasa Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama ya ji kansa ya saka masa da alheri, ya rubuta littafi ya sa masa suna Ihya'us Sunnati wa Ikhmadil Bid'ati, saboda ya tara sunna ta mutu, bid'a tana ci kamar gobara. Yace to ihmad, a nemo ruwa a kashe gobarar bid'a, kuma a raya sunna a kashe bid'a. Yace fa hadaril muhdathati min al-umuri, ka kiyayi kanka Daga ƙirƙirarrun al'amura da suka shafi addini. Fa inna kulla muhdathatin biɗa, duk wani ƙirƙirarren abu a cikin addini shi ake kira biɗa. Wa kulla bid'atin dalalatun, ita kuma biɗa duka bata ce. Wa dalalatu wa ahluha fin nari, da bata da ma'abota bata kuma suna cikin wutar jahannama. Wa hazar sigaral muhdathati min al-umuri, ka kiyayi ƙanana daga ƙirƙirarrun al'amura. Kanka ce ɗan ƙanƙani ne, ɗan ƙanƙani ne yake zama babba ai. Fa inna sigaral bida'i, domin ƴan ƙananan biɗa, ƴan biɗa ƙarama, biɗa husaina ko biɗa hasana ko biɗa husna, ya'udu hatta yasira kabiran, sai ta koma kuma biɗa kubra. Tun ana biɗa sugura sai ta koma biɗa kubra. Wa kazalika kullu bid'atin, haka dukkan biɗa uhdisat da aka farar da ita fi hazihi ummati, a cikin wannan al'umma, kana awwaluha sagiran, farko ta fara ne ƴan ƙanƙanuwa, yushbihu al, kuma ta ɗan yi kama da gaskiya. Faghatarra bi zalika man dakhala fiha, wanda ya shiga ciki sai ya yaudaru cewa ai abin nan kamar mai kyau ne. Thumma lam yastati al-khuruj minha, daga ƙarshe yayyay ya fito ya kasa fitowa. Domin sharrin biɗa shine in kana yi wani kake koyawa. To idan mutum 1000 suka koya daga gurinka, ranar da zaka fita sai kayi aiki. Domin ka fita baka gaya musu ba, ka halakar da su ko ba su yadda ba. To kuma akwai abun kunya a duniya wanda ƙara kunyar duniya da ta lahira. Ka tara jama'a ka ce jama'a, a gaskiya tsakani da Allah abin nan da muke ba daidai ba ne, ni da na koya muku na daina, naka kuma ina fata ku daina. Ta ai wani ya tsufa a ciki, wani ya samarta a ciki, wani ya aure a ciki, wani ya aura a ciki, wani ya so a ciki, wani ya ki a cikin biɗa, wani ya bayar saboda biɗa, wani ya hana saboda biɗa, wani an kashe shi akan biɗa, wani ya ji rauni akan biɗa, wani ya faɗa akan biɗa, wani ya to ya zaka da duk waɗannan? To shi yasa mutum sai ce wai da kunyar duniya ƙara ya ji kunya a gaban Allah ranar alkiyama, ƙara ya halakar da mutanen su taru gaban Allah, kowa ya ci kwalarsa, su riƙe shi su je gaban Allah su ce shi ya ɓatar da mu. Yana ga wannan kunyar ta fi masa da ya fito a duniya ya ce abin da muke ba daidai ba ne, a gyara. Fa azumat, biɗa ta yi girma, wa sarar dinan, ta zamo addini yudanu bihi, da ake bauta da shi. Fa khalafa sirat al-mustaqima, mutum ya saba wa tafarki madaidaici. Fa kharaja min al-islami, ya fice daga musulunci. Fanzur rahimakallah, kayi duba Allah ya maka rahama, kullaman sami'ta kalamahu, duk wanda ka ji maganarsa, min ahli zamanika, wanda suke zamaninka, khasatan a keɓance, fala ta'jalanna, kakkai gaggawar karɓa. Ba komai za ka yi saurin karɓa ba, ka tsaya ka bincika tukunna. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, kada shiga shiga wani abu haka kawai, hatta tas'ala, har sai kayi tambaya, wa tanzura, kuma kayi duba, kayi bincike. Hal takallama bihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama? Abin nan da malam ya ce mi, ko shehi ya ce mi, ko wali ya ce mi, ko wane ya ce mi, annabi da sahabbai sun yi? Abubakar yayi, Umar yayi, Uthman yayi, Ali yayi, Allah ya ƙara musu yarda. Sauran sahabban annabi masu daraja, masu girma, masu mutunci, masu ɗaukaka, waɗanda suka cancanci a jinjina musu, sun yi? Sai aka ce a ai ba ba. Yaushe aka fara? Dan duk abin da ba annabi ne da sahabbai suka yi ba, mun san ranar da aka fara shi. Kan ce wani mutum ne a ƙauyen Iraki, ko a ƙauyen Morocco, ko a ƙauyen Kirawan, ko a ƙauyen kaza, sai ka ji ƙauyensu da garinsu da mahaifansa, kafinsa ana addini. To kuma bayansa ma za a ci gaba da addini, ba sai da nasa ba. Hatta tas'ala wa tanzura. Malam mai Akhdari, Allah ya ji kansa ya masa rahama, yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi wa yas'al al-ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam allazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytani. Malam mai Akhdari ai ya gama, ya ce kakka aikata wani aiki, farilla ne, mustahabbi ne, ja'izi ne, kakka yi hatta ta'lama hukumar lahi fi, Sai ka san hukuncin Allah. Haramun ne ka bari, makaruhi ne ka bari, wajibi ne ka yi, mustahabbi ne ka yi, ko ja'izi ne. Shine hukuncin Allah guda biyar: wajibun, haramun, makaruhun, mustahabbun, ja'izun. To sai ka san wannan. Aw ahadun min ulama'i, ko ɗaya daga cikin gaggagaggan malaman musulunci irin su al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa, Allah ya musu rahama ya ji kansu. Fa in wajadta fihi atharan anhum, in ka samu waɗannan suna yi, fatamassak bihi, riƙe shi kankan. Wala tujawizhu li shay'in, kada ka ƙetare kai wani abu. Wala takhtar alaihi shay'an, kada ka zaɓi wani abu a kansa. Fatasquta fin nari, sai ka wulla cikin wuta. Kamar yadda Malam Sufyanu Sauri yake cewa in istata'ta alla tahukkara asaka illa bi atharin fa fa'al. In kana da ikon a ce sosa kai ma ba za ka yi ba sai ka samu hadisi, ya ce to ka yi. To nan muka tsaya ko? Wa alam, mala ya ce kashina annal khuruj min al dariqi, fita daga tafarkin manzon Allah, ala wajhaini, ta hanya biyu ake barin tafarki. Allah ya tsare mu. Da ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaquna. To malai ce ta hanya biyu ake fita. Amma ahaduhuma farajulun zalla an tariqi, wani mutum ne ya zame daga hanyar annabi. Wa huwa la yuridu illa alkhaira, amma shi a zatansa alheri yake nufi. Ai ba dukkan mai nufin alheri ne yake kuma dacewa da alherin ba. Abu huɗu suna da bambanci. Ina nufin alheri, na san alheri, ina aikata alheri, ina son alheri, duk daban suke. Dan kana son alheri kuma sai ka dace da alheri? Dan kana nufin alheri sai ka dace da alheri? Dan ka san alheri sai ka aikata alheri? Aiki da alheri kawai shine tsira, saninsa da aiki da shi. Amma kana son sa daban fa. Arna ma suna son alheri, yi ne ba sa iya yi. Amma in sun ga an yi abin alheri za ga suna so. Waye baya son mai gaskiya da amana da mutunci da karamci da tausayi da jin kai da rahama? Kowa yana so, amma ko ba kowa yake yi ba. Wa huwa la yuridu illa alkhaira, amma shi alheri yake nufi. Shine abin da Abdullahi dan Mas'ud ya ce ai ba dukkan mai nufin alheri yake dacewa da shi ba. Fala yuqtada bi zallatihi, kada ai koyi da kuskurensa. In mutum yana sunna yana bid'a, ta ina za mu koyi da shi? Sai mu koyi da shi akan sunnarsa, mu ban masa bid'arsa. Shi Usman dan Fodiyo ya ce akwai mutumin da zaka ƙi shi 100%, akwai mutumin da zaka so shi 100%, akwai wanda zaka so shi ta wata fuska ka ƙi shi ta wata fuska. Wanda zaka so shi 100%, 100% shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan dukkansa alheri ne, komai na annabi alheri ne. Mala'ikun Allah duka a so su, ba su da sharri ko misƙalar zarrata. Akwai wanda kuma ƙinsa ake 100% kamar shaiɗan da iblis, wannan ba shi da wani alheri. Akwai kuma mutumin da kake son sa ta wata fuska, kake ƙinsa ta wata fuska. Yace mutum ne yana bid'a yana sunna, sai ka so shi ta ɓangaren sunnarsa, ka ƙi shi ta ɓangaren bid'arsa, kai koyi da shi ta ɓangaren sunnarsa, kai masa tawaye ta ɓangaren bid'arsa. Fa innahu halikun, ya ce domin wanda duk ya kaucewa ta farkin annabi ya halaka. Wa akharu, shi kuma ɗayan anadal haqqa, shi wannan ba ma alherin yake nufi ba, ya ƙi gaskiya. Wa khalafa, ya saba wa man kana qablahu minal muttaqina, ya saba waɗanda suka gabace shi daga cikin masu tsoron Allah. Abin da yake yi annabi bai ba, kuma annabi aka aiko da addinin nan, bai ce ai ba, bai ga ana yi ya tabbatar ba. To ta ina abu zai zama addini annabi bai yi shi ba, annabi bai ce a yi shi ba, annabi bai ga wani yana yi ya tabbatar masa ba? Kaga ba zai zama addini ba. Fa huwa dallun, ya zamo batacce, mudillun, mai batarwa, shaytanun, ya zamo shaytani, maridun, wanda yake mai tsaurin kai.
Fi hadhihi ummati, a cikin wannan al'umma. Haqiqun, ya cancanta, ala man ya'rifuhu, bisa wanda ya san shi, an yuhazziran nasa minhu, ya ce jama'a ku kiyayi kanku da wani ya kaucewa hanyar annabi yana ɓadda mutane. Jama'a ku kiyayi kanku da wani da hanya wance, saboda mabiyanta sun kaucewa abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, abin da sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Ali suka rayu a kai, abin da su Imamu na Malik da Imamu Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam duka waɗannan manyan malaman nagari waɗanda aka musu shaida da tsoron Allah da ilimi ba su yi ba. To ya ka za ka ɗora ni ka ce abin da annabi bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba, Imamu Malik bai ba, Imamu Shafi'i bai ba, Imamu Abu Hanifa bai ba, Imamu Ahmad bin Hanbal bai ba, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa, Ibn Majah, Abu Dauda duk busi ba. To kuma ka ce min an yi ana samun lada. To kaga anya. Yuhazziran nasa minhu, ya tsoratar da mutane kasu kaucewa hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, dan alherin duniya da lahira yana cikin bin manzon Allah. Wa yubayyana lin-nasi qissatahu, ya bayyana wa mutane labarin wannan mutum da kissarsa da hanyar da yake bi yake ɓadda jama'a. Li'alla yaqa ahadun fi bid'atihi, dan kada wani bai sani ba ya je ya fada cikin bid'arsa, fa ya halika, sai ya halaka, Allah ya tsare mu. Wa alam, malaka ka dai sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama, annahu la yatimmu islamu abdin, musuluncin bawa baya cika hatta ya kuna muttabi'an musaddiqan musalliman, sai ya zamo mai bin annabi, mai gasgata annabi, wa sallimu taslima, kuma isallama wa annabi. Wato in annabi zai ja ka, ka rufe idanka. In annabi ne jagora, rufe idanka, duk inda zai kai ka alheri ne. Amma duk wanda zai maka jagora ba annabi ba, buɗe idanka, don ka dinga ganin rami da kwata da kwana da kaza, kaka je jefa ka rami. Faman za'ama, wanda ya raya, annahu baqiya shay'un, cewa akwai wani abu da ya ragowa, min amril Islami, na al'amarin musulunci, lam yakafunahu, wanda ba su isan mana da shi ba, ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqad kazzabahum, wannan ya ƙaryata su. Wa kafa bihi furqatan wa ta'anan alaihim, wannan ya isa rarrabuwa da sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa huwa mubtadi'un, wanda duk ya zo da abin da annabi bai ba, bai ce ai ba, bai ga ana yi ya tabbatar ba, fa huwa mubtadi'un, wannan shi ake kira dan bid'a. Dallun, shi ake kira batacce. Mudillun, shi ake kira mai batarwa. Muhdithun fil Islami ma laysa fihi, wanda ya kirkira wani abu ya saka a musulunci kuma baya ciki, shigogo ne. Wa alam, mala ce ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, annahu laysa fi sunnati qiyasun, babu qiyasi a cikin sunna. Qiyasi fasidi ba qiyasi sahihi ba. Duk qiyasin da rukunansa suka tabbata, aka samu al-aslu as-sabit wal far'u wal hukmu wal illatu, shi ake kira al-qiyasu sahih. Ba qiyasi irin na shaidan ba. Da Allah ya halicci annabi Adam sai ya bashi daraja guda biyar. Daraja ta farko, Abul bashari, shine baban kowa da kowa. Kaga annabi Adam ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da shaƙiƙi, ba shi da li'abin, ba shi da ummin, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da kaka, ba shi da kakanni, ba shi da kowa a duniya sai ɗa kawai. Da haka kowa na duniya ana kiransa bani Adam. To daraja kenan ta farko. Daraja ta biyu, khalaqahu biyadihi, Allah ne ya halicce shi da hannunsa da ya dace da shi, ya ce lima khalaqatu biyadayya. Na uku, wa nafakha fihi min ruhihi, Allah ne ya busa masa da ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Abu na huɗu, wa allama adama al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adam sunan komai da yadda ake sarrafa shi. Annabi Adam ne kaɗai baya buƙatan ka koya masa wani abu. Duk abin da ka aje a gabansa, mai wannan ce handset ne, wannan ai kamfani kaza ne, ga yadda ake sending, ga yadda ake receiving, ga yadda ake ɗaukan hoto, ga yadda ake recording, ga yadda ake kaza. Ba buƙatan ya je makaranta. In ka aje masa kwamfuta, zai ce wannan keyboard ne, wannan mouse ne, wannan printer ce, wannan screen ne, wannan monitor ne, wannan abin nan printer ce, wannan loudspeaker ne, wannan CPU ne, wannan kaza ne. Duk ya san komai. Kuma kana haɗa masa zaka ga ya fara operating. Ba buƙatan shi a ce masa ga yadda ake yin kaza. Shine wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Na biyar, wa asjada lahu mala'ikatahu. Allah ya ce wa mala'iku duk su sujada ga Adam. Fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. To kun ga darajar da aka ba Annabi Adam. To amma shaidan da aka ce ai sujada sai ya ce a'a. Allah ya ce me yasa? Ya ce ana khairun minhu, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tinin. Allah ya ce wa shaidan, me yasa ba za ka wa Annabi Adam sujjada ba bayan ni na sa ka? Sai ya ce wa Allah, ai na fi shi. Da me kafan shi? Ya ce shi daga ƙasa aka yi shi, ni daga wuta aka yi ni. Wai a ƙiyasin shaidan yana ga wuta ta fi ƙasa. Ibnu Qayyim ya masa raddi ta fuska 11. Ce shaidan ɗin ma sai da aka masa raddi. Ice ƙasa ta fi ƙasa nutsuwa ce, kwanciyar hankali ce, shimfiɗaɗɗiya ce, ana kaza da ƙasa ana, amma wuta ƙonawa, babbakawa, soyawa, gasawa, aikinta duk na bala'i ne. Shi yasa ya ce babu ƙiyasi irin wannan na bid'a a cikin sunna. Ko mutum ya ce da ai wannan abin da muke na bid'a ai yana da kyau, ai bid'a ce hasana. Wa ya gaya ma akwai wata bid'a hasana da husaina da husna? Ba bid'a husaina, ba bid'a hasana, ba bid'a balle a samu husna. Duk bid'a bata ce. Wala yudrabu lahu al-amsal, ba a bugawa Allah da manzansa misali, ka ce a kwatance na, ko a fahimta ta, ko a ganewa ta, ko a ƙiyasi na, ko a ra'ayina, ko a me ganinka, me ra'ayinka, me fahimtarka. Ana maganar Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce a ganin ya. To mu a ganin mu, ko a fahimtar mu, ko a ƙungiyar mu, ko mu ba za mu yi ba. Ku suwa? Suwaye ku? Allah ya ce, Annabi ya ce, aka ce. In Allah ya ce magana ta ƙare, in Annabi ya ce magana ta ƙare. Wala yutatabba'u wala yuttaba'u fiha al-ahwa'u, ba a bin son zuciya a cikin sunna. Kada a bi son zuciya a cikin sunna. Wani ya zo da son zuciya a bi shi, a'a. Shi yasa in kowa ya iya sunna to kowa ya samu sikeli. Ko malaminka da yake karantar da kai sunna in ya zo da bid'a zaka bi shi? Saboda ka san sunnar, ya san sunnar. To shi yasa a hanyar bid'a ba a koya wa mutane ilimi da karatu, sai dai a ta ba su kissoshi da labaran ahalullahi. To aka su kuma ahalullahi ba za a gaya maka abin da za ka iya ba, sai a gaya ma abin da ba zai yi ba. Sai ka ce An ce akwai wani Ahmadul Buka'i, raka ɗaya ce ta kubuce masa bai samu ba, shine ya dinga kuka sai da ya shekara 40 yana kuka. Ya mutu gawarsa tana kuka, aka binne shi ma a cikin kabarinsa yana kuka. Shine kukan har ya fita ya yi rijiya, ya yi gona, ya yi lambu. Aka ga wani guri ya yi kyau, ya yi 'ya'yan itace. Aka ce ta ina wannan guri yake samun ruwa? Sai aka ce ai an ga wani danshi yana gangarowa. Sai aka biyo danshin da ciyawa, danshin da ciyawa, ana tabi, sai aka zo kan kabarin daidai fuskarsa.
Aka buɗe aka ga gawarsa ce take kuka. Shi ne aka samu Ahmad Bukai. Sai aka ce kuma an ce wani ya yi alwala ya shekara 40 da alwala. To kaga wa zai iya wannan? Ina iyalinsa, ina bacci, ina sunna, ina aure, ina kaza, duk kaga bai yi waɗannan ba. To amma aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bacci, yayi sallah, yayi azumi, ya sha, yayi aure, famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Kaga da sauƙi, Annabi ba so yake yi ka shekara ka kwana 40 baka yi, baka sake alwala ba. Kai wanka, kai wanki, kai sallah, kai azumi, ka sha ruwa, kai azumi yau ka sha gobe, ko kai Litinin, kai Alhamis, kai ka huta. Saboda sunna so ake kai tayi haka mutu, ba so ake ka gaji ba ko ka sare ba, so ake kai tayi. Zikirorin Annabi sallallahu alaihi wasallam masu saukin yi ne, ba wahala, ba tsanani, yaro yayi, mace ta yi, namiji yayi. In zai kwanta bacci sai ya haɗa hannunsa ya karanta qul huwallahu da falaki da nasu, ya tofa hannunsa ya shafe jikinsa. Maganin iblis, maganin shaidanu, maganin sihiri, maganin sammu, maganin baki. In kana da 'ya'ya kana musu wannan, ba abin da zai same su. Ka tashi da asuba kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100. Ba abin da zai cuce ka a duniyar nan sai daga Allah. Duk abin da kaga ya same ka ba mutum ne ko aljan ba, Allah ne. Amma wannan shine kariya, shine dafa'i na sunna, wanda in kai Allah zai kare ka. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kafa 7. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, uku da safe, uku da yamma. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, uku da safe, uku da yamma. Kana yi Allah zai tsare ka daga dukkan wato mutum da aljan. Wa huwa tasdiqu, shine gasgatawa bi athari rasulillah, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bila kaifin wala sharhin wala yuqalu lima wa kaifa, ba tare da wato yaya ba. A ce Annabi ya ce kai cito yaya, kawai tashi kai. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai ce wa sahabbai ku ɗaukon goron dutse, sai su ce a ina za a sauke? Za su ce to ya Rasulallah, ya za a yi a ɗauko goron dutse? Sai su ce a ina za a sauke? Sai sun je sun taru, sun cicciɓa, sun cicciɓa, sun gaba zai ɗauku ba. Sai ce ya Rasulallah, ya kake so a ɗauko shi? Ƙasar za a dinga kwasowa ko ya za a yi? Amma sai sun je sun gwada, sai sun je sun tun da dai Annabi ya ce a ɗauko shi, to zai ɗauko, ba zai ce a yi abin da ba zai yi ba. Wala sharhin, ko ka tsaya kana wani sharhi, an ce wa mutum kullu bid'atin dalala, ita kullu akwai kulliya, akwai kullu kuciya, akwai kullu wacece, kullu kulliya, kullu kuciya, kullu gani a ce akwai kulli, akwai kulliya, akwai juz'i, akwai juz'iyya, akwai kullu kulliya, kullu juz'iyya, kullu kullu, har da wata kullu kullu kullu, har da kullu kuciya. Kawai dan dai kawai ka saba magana Annabi, kullu bid'atin dalala. Na taɓa jira cewa to ita kullun da suke ja mana, wai mu ma muka ja, in ka duba dan Allah, Annabi ne fa ya faɗa kullun da suke ja mana su ce kullu bid'atun dalala, to yau za mu yi wa wannan kullun tasu raddi. Ba fa tamu bace, ba tamu bace wallahi. Ka duba hadisai inganta, Annabi ne ya faɗa, duk yara sun sani a makarantu, kullu bid'atun dalala. To ita kullu, to ya za su yi da kullun da Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim? Ya za su yi da kullum tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum? Ya za su yi da kullu waccan ɗaya mai ita waccan, wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Ya za su yi da kullu ita jawo kullu? Muka ja muka kullu bid'atin dalala, muka ce ma ba sai ka ja mana wata kullu da yawa ba. Wanda ya faɗi wannan afsahul arabi, duk duniya ba mai fasahar Annabi, duk duniya ba mai nasihar Annabi, duk duniya ba wanda ya fi son bayyana gaskiya kamar Annabi.
Ba mai tausayin annabi, ba wanda ya san Allah kamar annabi, ba wanda ya san addinin Allah kamar annabi. To ya zai ce kullu bid'atin dalala, ka ce baka gane ba, ka ce sai an rage ma wasu? To in aka ce yanzu shikenan a rage wata bid'a, tawa za a rage tunda suna da yawa? Ƙarshe sai a ba kullun annabin ba wata bid'a ƙarƙashin ta, kowa zo ya ɗauke tasa. Kai ka ɗauke taka, ka ce banda ita, annabi ya ce banda ita. Wannan ma ya ce a banda taka, to wallahi ni ma banda tawa, shi ma ya ɗauke tasa. Wannan ya zo ya ce ka ɗauke taka, ni ma bar. Ƙarshe sai a ba kullun annabi ba komai ƙarƙashin ta, kowa ɗauke bid'a sai ya ce bata shiga ciki ba. To me zai shiga ciki? Da wa annabi yake da ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar? Wani kuma da ya ga shi yana bid'a ya rasa yadda zai yi, gashi annabi ya ce kullu bid'atin dalala, duk yara sun gane, sai ce to shikenan, ai annabi bai sa agogo ba, to kuma kun yi bid'a. Annabi bai sa gilas ba, kuma kun sa gilas. Annabi bai sa sifika ba, annabi bai hau babur ba, bai hau jirgin sama ba, bai sa sifika ba, bai sa agogo a masallaci ba, bai yi amfani da makirfon ba, bai sa fanka ba. Ka gani, wani ma ya ce wai bai sa wando ba, zani yake ɗaurawa. Don Allah wannan duk daidai ne? Waɗannan abubuwan duka su ana yin su ne don abautawa Allah? Waye ya faɗi ladan sa fanka? Fanka amfaninta ba da iska, in ana ba a buƙatar iska kashewa yake, ba bauta ba ce. Jin fanka ba bauta ba ne, kunna fitila ba bauta ba ne, haske kawai ake buƙata, shi yasa akwai ta a masallaci, akwai ta a coci ma. Fanka iska ce, in sanyi ya zo kashewa ake. Fitila haske ne, in rana ta fito kashewa ake. Agogo dan a ga lokaci ne, kowa na sawa, har hannun arna akwai. Kawai lokaci ne na me za ka yi, shikenan. Ba abu ne da ba kun taba ji an ce wanda ya sa agogo yana da lada kaza, wanda ya sa fanka yana da lada kaza, wanda bai sa ba kuma yana da alhaki kaza? Ko a ce sa fanka alaman san annabi ne? An taɓa faɗa wannan? Waɗannan ana kiransu hajatu dunawiya, duk buƙatu ne na duniya. Mai buƙata ya sa, wanda bai sa ba bai alhaki ba, wanda ya sa ko bai samu lada ba, shikenan fa. Wancan ku kuma naku kuna yi ne fa dan Allah ya so ku, ya girmama ku, ya ba ku aljanna, ya tsare ku wuta. Kuma annabi bai ce ai ba. Matsala kawai da annabi bai ce ai wannan abu ba shine kawai matsalar, kuma ita ce babban matsala. Wala yuqalu lima, ba za a ce dan me ba, wa kaifa, dan yaya ba, kawai ayi. Wa yusallimu taslima. Wal kalamu surutu, wal khusumatu da yawan husuma, wal jidal da jayayya, wal mira da musu, muhdath. Duk wannan sabon abu ne, da ba a musu, da an ce maka annabi ya ce sai ka bi, amma sai mutum ya ce da ƙur'anin ma sai mu buga. Ya qadahu shakka fil qalbi, wannan duk suna suka wato shakka a cikin zuciya. Wa in asabahu sahibuhu al-haqqa was sunna, ko da ka dace da sunna, ka dace da gaskiya, in ka fiye yawan musu da yawan surutu da yawan jayayya, sai ƙarshe sai bid'a ta faɗa maka. Sauran kun ga an ana musu ba a nutsuwa, in ana musu sai a ja maka hadisi ma ka ƙaryata. Shine sharrin musu. Mutum ya fushi a musu aka ja masa hadisi ma ba zai nutsu ba. Da ku sahabbai in ana tsayin za a ja hadisi sai a zazzauna, da ka ja hadisi a ce sallallahu alaihi wasallam, kenan mun saki, ba mai ja ce ai ba mai ja, tunda kace annabi ya ce ina kuma ja. Ya ce to hadisin ma za mu ja da shi. Mutane fa in san zuciyarsu kawai suke shiga su faɗa. Wani yake gaya min ya ji wani a rediyo America, ban ji ba, yana cewa hadisin da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha tana shekara 6, ta tare tana shekara 9, hadisin ƙarya ne. Yace wai a zatansa yana jin ko tana ai shekara 18 ne ko 20. Hadisi yana Bukhari da Muslim, ka shiga rediyo ka ƙaryata shi kuma ka ce a zatanka. Haɓa ba ƙaramin aiki ba. Kun ga yasa muka ce a karanta addini da kyau. Wallahi in ba a san addini ba, mutane za su zo su yi ta mutane shirme a cikin addini.
Wa alam rahimakallahu, ka sani Allah ya maka rahama, annal kalama fil rabbi muhdathun. Magana akan Allah a ta bincike a ce Allah li'annahu kaza law lam yakun kaza la kana kaza wa law lam yakun kaza lam yujad kaza min hadhihi al-makhluqati. Wa saka kawai ar-rahman alal arshi istawa. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو بدعة وضلالة. Bincike da shishigi da ƙwaƙwafi da falsafa a cikin magana akan Allah wanda annabi bai zo da shi ba, wato bid'a ce, bata ne. A antum a'lamu amillah? Ko kuka san Allah ko Allah shi ya fi sanin kansa? To in za a san Allah, ta wace hanya za a san shi? Hanya biyu ce kadai ta sanin Allah, Qur'ani da hadisi. Ba ka da wata hanya a duniya da zaka san Allah sai ta Qur'ani da hadisi. A ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da annabi ya ce, shikenan. Da ka tsallake nan ka shiga falsafa. Suka ana cewa wannan ja'izun ne ga Allah, wannan wajibin ne ga Allah. Har akwai wajibin ga Allah, mustahabbin ga Allah, ja'izin ga Allah, har da haramun ga Allah, da waye ga Allah. Ko a dinga wa Allah dokoki, ana masa sharuɗa da waye. Wa dalalatin, kuma ɓata ne. Wala yutakallamu fil rabbi, ba za a yi magana game da Allah ba illa bima wasafa bihi nafsahu fil qur'ani, sai abin da Allah ya wasafa kansa da shi a cikin alqur'ani. Wa ma bayyana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ashabihi, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa sahabbansa. Wa huwa jalla sana'uhu wahidun, Allah shi kadai ne, laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya zama kwatankwaci ga Allah a cikin zatinsa ko a sunansa ko a sifarsa ko a aikinsa, subhanahu wa ta'ala. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ne kuma ya ji, albasiru mai gani ne kuma yana gani. Shine addu'a da annabi yake da daddare, sai ce Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un wa antal batinu falaysa dunaka shay'un iqda anni ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Ice Allah kai ne na farko, babu wani abu gabaninka, kai ne na ƙarshe, babu wani abu bayanka, kai ne maɗaukaki, babu wani abu a burbushinka, kai ne a ɓoye, babu wani abu wato kuma bayanka. Ka biya min bashin da ake bi na kuma ka wadata ni daga talauci. Annabi yana wannan addu'a da daddare. Duk musifar da take damun ka na talauci, na bashi, in kana yawan wannan addu'a da daddare, in ka tashi nafila, Allah zai yaye ma. Kana nan wataran sai ka ga hanya ta kece ma, kawai kuɗi suna ta zuwa, ka rasa to me ya faru ne. Ashe addu'ar da kai wacce annabi ya koya ma ce Allah kuma ya karɓa. Rabbuna, Allah shi ne mahalicinmu, awwalun bila mata, shi ne farko, ba za ka ce yaya aka yi ba. Wa akhirun bila muntaha, shi ne ƙarshe kuma ba da ƙarewa ba. Ya alamu sirra wa akhfa, yana sanin abin da aka yi a ɓoye da abin da aka yi a bayyane. Yana ta wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Wa ala arshi istawa, Allah ya daidaita daidaiton da ya dace da shi akan al'arshin sa. Me hujjan mu, me dalilin mu na cewa Allah ya yi istiwa'i akan al'arshi? Me hujjan mu? Muna da aya, muna da hadisi, muna da ijima'i. Ko a lahira aka tambaye mu za mu ce ga inda muka gani. Muna da ayoyi bakwai. Aya ta farko tana cikin suratul A'raf, ita ce aya ta 54, inda Allah yake cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin Thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatun bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Ga ce hakika mahalicinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6, sannan ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi. Yana gusar da dare da rana, dare yana neman rana da gaggawa, rana tana neman dare da gaggawa, ba sa makara. Da rana da wata da taurari ababen horewa ne da umarninsa. Ku saurara ku ji, yin halitta da gudanar da halitta nasa ne shi kaɗai. Albarkarsa ta yi yawa, shine Allah mahaliccin talikai. Sai suratu Yunus aya ta 3 ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di izni dhalikumullahu rabbukum fa'budu afala tadhakkarun. Yace hakika mahaliccinku wanda ya kirkiri sammai da ƙasa a cikin kwana 6, ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi, yana gudanar da lamura. Babu wani mai ceto sai da izinin Allah. Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da izinin Allah. Wannan shine Allah mahaliccinku, ku bauta masa, ba kwa yi tuntuntuni ba. Sai suratul Ra'd aya ta 2, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Shine Allah wanda ya daga sammai ba tare da dirka da kuke gani ba, ya daidaita kan al'arshin da ya dace da shi, ya kuma hore rana da wata, duk suna gudana ne zuwa ga wani ajali yankakke. Shi yake gudanar da lamari, yana bayyana ayoyi don ku yi imani da gamuwa da Allah. Sai suratu Ɗaha aya ta 5, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Shine Allah mai rahama wanda ya daidaita akan al'arshi daidaiton dace da shi. Sai ta 5 suratul Furqan aya ta 59, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a kwana 6, sannan ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi. Ar-Rahman fas'al bihi khabiran, ka tambayi mafi sani wato da Allah ya maka bayaninsa in baka san shi ba kai. Sai suratul Sajda aya ta 4, Allah ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Allah ya ce shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a kwana 6, sannan ya daidaita akan al'arshi. Ba ku da wani ba Allah ba wali ko mai ceto. Shin ba kwai tuntuntuni ba? Sai aya ta 7 suratul Hadid aya ta 4 ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6, sannan ya daidaita akan al'arshi. Ya san me ke shiga cikin ƙasa, me ke fitowa daga cikinta, me yake sakkowa daga sama, me yake shiga sama. Yana tare da ku duk inda kuke. Allah yana ganin abin da kuke yi. Ta ya za ka yi da wannan? Mu'awiyata a cikin Muwatta Malik, Muwadda ta Imamu Malik, wani sahabi yana da baiwa tana kiwon tumaki. Ta tafi kiwo sai akuya ta cinye, kura ta cinye akuya ɗaya. Da ta zo ta gaya masa sai ya fushi ya kwaɗa mata mari, sai kuma ya yi nadama. Sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da baiwa ta tafi kiwo, kura ta cinye akuya ɗaya, sai na ga kamar sakaci tai, sai na dalla mata mari. Ni mutum ne mai fushi kamar da mutane suke fushi, shine na yi nadama. Me kake ga zan yi ya zama kafaran marin da ne mata? Sai annabi ce kirawo ta. Ya je ƙauyensu ya kira baiwar, tana zuwa ta tsaya a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce mata aina Allah, ina Allah? Ta ce fis sama. Sai annabi ya ce a atiqiha fa innaha mu'mina. Annabi ya ce yanta ta, Mumina ce. Na taɓa ji wani yana cewa wai bebiya ce. Shi ne beban kuma. Wai bebiya ce. Ka ina wai dole sai an ƙi hadisin Annabi, sai an ƙi Allah, sai an bi mazhaban wani, an bar Qur'ani, an bar hadisi. Mai risala ya ce alal arshi stawa wa alal mulki ihtawa. Gashi nan muna da Qur'ani da hadisi da fiqh, gashi a risala. So ne ya ce ai mai risalan ma dassi aka yi masa, ba shi ya faɗi wannan ba, wai wani ne ya goge risala, aka ce to je ɗauko tasa. Sai ga cin Gunyatu Ɗalib ta Sheikh Abdulkadir Jilani, shi ma ya ce alal arshi stawa, ya ce wanda duk baya kan wannan mazhabar ya ɓata. Ta aka ƙara kaka. Wa alal arshi stawa wa ilmuhu bi kulli makani. Amma sanin Allah me muke ciki, wani hali muke ciki, kula da mu, ci da mu, sha da mu, kashe mu, raya mu, ɗaukaka mu, ƙasƙanta mu, gudanar da mu gaba ɗaya, Allah yana sane da wannan, yana tare da mu duk inda muke. Ba za mu wa Allah nisa ba. Wala ya khalu min ilmihi makanu, babu wani guri da ba sanin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a. Allah ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Kafirai suka ce alkiyama ba za ta zo ba. Allah ya ce in lalle kan alkiyama za ta zo, na rantse da Allah sai ta zo. Shine masanin gaibi, ba abin da ke fakuwa wa Allah, komai ko ƙwayar zarra ne a sama ko a ƙasa, ko mafi ƙanƙanta daga zarra ko mafi girma daga zarra, face yana na a cikin littafi bayyananne. Wala yaqulu fi sifatir rabb kaifa, a cikin sifofin Allah ba za a ce ya ya ba, walima ba za a ce saboda me ba, illa shakun fillah. Wanda kaga yayi haka shakka yake akan Allah, mai shakka akan Allah kuma ya halaka. Mu tsaya nan saboda an dan makara. Hanyar ce yau da gobe.